أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Juma'a 22 kenan ga watan Jumadal Ula, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Disamba shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a kenan na Government College Kaduna, wanda ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma wannan yini, kamar yadda aka sani, wato yini ne na musamman domin yin tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma a yau ɗin nan, cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, za mu tashi a cikin Suratul Ma'ida. Ita Suratul Ma'ida ita ce sura ta biyar, kuma an saukar da ita ne a Madina, sannan tana da ayoyinta 120, ita wannan sura da ake ce ma Suratul Ma'ida. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
To na'am, Allah maɗaukacin sarki, Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah maɗaukacin sarki na cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda kuka yi imani. Ma'ana imani, kamar yadda aka sani, yana daga cikin wato maratibuddin. Addini yana da maratib, yana da matakai. Akwai musulunci, akwai imani, akwai kuma abin da ake nufi da kyautatawa. Idan an ce musulunci, an sani yana da rukunai guda biyar. Idan kuma an ce imani, yana da rukunai guda shida, kamar yadda yake sanannen abu ne a wurin kowane musulmi. Idan kuma an ce ihsani, shi rukunin shi guda biyu ne, shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, idan baka ganin shi to shi yana ganin ka. Ma'ana ka tabbata wajen yi ma Allah maɗaukakin sarki ɗa'a, aikata abin da ya maka umarni da hannuwa da duk abin da ya hana ka, kuma ka dinga yi kaman gashi kana ganin Allah. To ka sani cewa kai dai baka ganin Allah, to amma shi yana ganin ka, kuma zai bincike ka akan duk abin da ka faɗi da kuma abin da ka aikata. To anan wannan aya ga abin take yin umarni ga wayanda suka yi imani cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda kuka yi imani, awfu bil uqud, ku cika dukkan abubuwan da aka kulla na alƙawurra, ku yi ƙoƙarin cikawa, kada ku saba. Wato munafinci ya rabu zuwa gida biyu. Akwai annifaqul i'tiqadi, munafinci wanda yake mai yin shi hukuncin shi hukuncin kafirai, shine wanda yake ɓoye wato kafirci yake kuma bayyanar da musulunci. Shi ya sani a tsakanin shi da kanshi Shi ba musulmi ba ne, ya san Allah ya san haka, shi bai yarda da musuluncin ba. To amma yana bayyanar da haka a wurin musulmi. Sai dai Allah maɗaukakin sarki umarnin da ya yi gare mu mutane kenan, nahnu natawalla zawahir, mu za mu jibinci abin da ya bayyana, amma duk abin da ya ɓoyu Allah ne zai jibince shi. To shi yasa ba a yin bincike a gane. Akwai wani sahabi da ya kashe wani mutum a wurin yaƙi, kuma mutumin ya faɗi la ilaha illallah. Kafin ya faɗi la ilaha illallah ya yi ɓanna dan ya kashe musulmi. Lokacin da wannan sahabi ya samu nasara ya ritsa shi, ya ɗaga takobi zai sare shi, sai ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ƙi yarda da wannan shaida ta musulunci, ya kashe shi. Manzo Allah da ya samu labari yake cewa ai da ka tsaga zuciyar shi ka gani, ka tsaga zuciyar shi ne ka gani, hakan ya nuna ma cewa ba da gaske yake yi ba, ba musulmi ba ne. Wannan sahabi ya ce yayi da na sanin wannan aikin da ya yi. To shi yasa ala kulli halin mu muna jibintan abin da ya bayyana, abin da ya koyi kuma muna barin shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. An ji annifaqul i'tiqadi, wanda yake masu yin shi kafirai ne, kuma su ne Allah ke cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Wayannan munafikai suna can ɗakin na ƙarshe na wuta, su ne farkon sawa, kuma ba ka taɓa samun wanda zai zamanto mai ba da ɗauki ko taimako a gare su. To kuma akwai annifaqul amali, munafunci na abin da ya shafi aiki. Manzon Allah ya ba mu labarin su a wani lokacin, ya ce salasun man kunna fihi, abubuwa uku duk wanda yake an same shi da ɗaya daga cikinsu to ya zama munafiki. A wani wurin kuma ya ce arba'un man kunna fihi, abubuwa huɗu wanda da ya zamanto wa'annan abubuwan sun tabbata a kan shi ya zama munafiki. To ba munafiki ake nufi wanda yake kafiri ya ba addini ba, a'a, musulmi ne, ma'ana dai ya cicciɓa aiki irin na munafikai. Manzo Allah ya ba da labari ta idza haddatha kadhaba, shine idan zai ba da labari, duk sanda zai yi magana zai yi ƙarya, baya jin kunya, zai yi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, duk sanda aka yi alƙawari da shi zai saba. Wa idza tumina khana, idan an amince da shi akan wani zance ko akan wani aiki ko akan wani shugabanci ko dai wani irin abu ne, sai ya ha'inci wa'annan da suka amince da shi din. Wa idza khasama fajara, kuma idan fada ya hada shi da wani, za ga sai ya wuce gona da iri wurin zage-zage da fajirci da mita da rashin haƙuri. To wannan duk wanda ke da ɗaya daga cikin wa'annan yana da wata siffa daga cikin siffofin munafukai, amma ba za a kira shi a ce musulmi ne shi. Wanda kuma ya haɗa su duka ya zama tataccen munafiki, amma ba za a ce shi ba musulmi ne ba, musulmi ne. A wurin musulmi ne, kuma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ma musulmi ne, illa iyaka dai ya samu tawaya, ya zamanto ba cikakken mutum ba ne, sai dai a kira shi musulmi amma ba dai mumini ba. Ma'ana ba za a siffanta a ce wannan mutum mutum ne mai addini ba, a'a, baya ɗaukan wannan siffa na a kira shi mai addini. Kaga ya riga ya wato gama da kanshi, ya tauye kanshi. To wannan aya ta ɗauki wannan al'amari mai matuƙar muhimmanci, cika alkawari, cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya koyar da kai imani, aufu bil uqud, ku cika duk abin da aka kulla su na alƙawarra. Suna da yawa, ya kamata mu ji su. Bayan nan sai ke cewa uhillat lakum bahimatul an'am, ku sani cewa dabbobin nan na ni'ima dukkan su an halatta muku. Dabbobin ni'ima su ne wato shanu, su ne raƙuma da shanu da tumaki da awaki, har da ma irinsu na daji kamar bareyu da ainihin irin shanun daji, ɓauna kenan, da kuma irin awakin daji da irin tumakin daji, kamar abin da ya shafi irin gada da bareyi da irin su maraya, duk dai irin wayannan dabbobi na daji, irin su kanki, duk dai irin wayannan dabbobi wayanda suke an hore mana su ta hanyar wato abin da ya shafi farauta, an halatta. To shine yake cewa illa ma wayannan dukkan su ana ce musu dabbobin ni'ima, Illa ma yutla alaikum, sai wannan abin da ake muku bayani, ma'ana sai wannan da ake karanta muku, wanda aka yi muku bita, aka yi muku ƙarin bayani na cewa su haram ne, kamar yadda za mu tara a nan gaba. Mun fahimta ai ko? Wannan a ƙarƙashin aya ta 3 kenan za mu taras su ne aka hana mu cin su, ko wa'anne ne daga ciki, daga cikin dabbobin gida ne ko daga cikin dabbobin daji ne, wannan su ne kaɗai aka toga ce halaccinsu daga cikin dabbobin ni'ima. Sannan kuma daga cikin abin da shi ma aka ƙara cewa ban da shi, ghaira muhillin saidi wa antum hurum, banda kuma na dabbobin da ainihin wanda su mutanen da suke ba sun yi, wato waɗanda suka ainihin faɗa ma irin dabbobin da suke sun halatta da a farauce su, to amma ko kun yi harama da aikin haji, mun gane ko, an halatta da a yi farautar su, su dabbobin, to amma kuma ku kuna cikin harama da aikin haji, kaga ban da su su ma. Mun fahimta ai ko? Kenan wanda yayi kasassaba ya kashe irin wayannan dabbobin, ba su halatta ba gare shi. Mun fahimta ai ko? Inna Allah yahkumu ma yurid. Allah madaukakin sarki yana hukunta abin da yake nufi da ya hukunta ma bayi. To shine al-Imam Ash-Shaykh Sa'di ga bayani da yayi, wanda ban da na duba na ga ya kamata a ce wato mu ji shi, duk da cewa da ɗan yawa. Yace hadha amru min Allah ta'ala li ibadihi al-mu'minin bima yaktabihi al-iman bil wafa'i bil uqud. Wannan umarni ne daga Allah madaukakin sarki zuwa ga bayin shi mu'minai da abin da yin imani ta abin da ya shafi wato cika alƙawurra ya ƙunsa. Ai bi ikmaliha, ma'ana ya zamanto cewa an kammala su, itmamiha, da kuma cika su. Wa adam naqdiha, ka a saki a wurin alƙawari, wa naqsiha, kada kuma a saki a yi rabi a bar rabi. Mutum ya yi alƙawari ya yi wani ɓangare ya ƙi yin ɗayan ɓangaren, shi ma kada a yi haka. Wa hadha shamilu lil uqud allati bayna al abdi wa bayna rabbih. Wannan ya shafi alƙawarin da ke tsakanin bawa da mahaliccin shi, min iltizami ubudiyyati, ta inda zai lazimci yin ibada ga Allah shi kadai babu shirka, wal qiyam biha atamma qiyamin, da kuma tsayuwa da yin ibada ga Allah mafi cikar tsayuwa, wa adami lintiqasu min huquqiha shay'an, da kuma rashin rage ko tauye wani abu daga cikin haƙoƙin ibada. Wato wannan ɓangare ɗaya kenan tsakanin bawa da mahaliccin shi. Wannan shine mafi girma, kuma wannan yana nuna mana wato tsare kaɗaita Allah wajen yin ibada gare shi, da kuma yin nesa da duk abin da ke sanyawa bawa ya dawama cikin wuta, da abin da ke sanyawa bawa ya zamanto ya faɗa ainihin wato zuwa ga wani Allah. Wallati bainahu wa bainar rasuli bi ta'atihi wa ittiba'ihi. Sannan akwai alƙawuran da ke tsakaninka da manzon Allah ta abin da ya shafi wato cika biyayya gare shi da kuma bin shi, ma'ana bin sunnan shi. Wallati bainahu wa bainal walidaini wal aqarib, da kuma abin da ya shafi na cika alƙawarin da ke tsakaninka da uwa da uba da kuma sauran dangi. Wato kenan ta abin da ya shafi bibirrihim, da yi musu nagarta, wa silatihim, da kuma sadar da zumuncin su, wa adami qati'atihim, da kuma rashin yanke zumuncin da ke tsakani. Wallati bainahu wa baina ashabi, da kuma wanda ke tsakaninka da abokananka, min alqiyami bi huquqi suhba fil ghina wal faqr, ta inda ake so ka tsare, ka tashi haikan wurin tsare haƙoƙin abota, kana cikin ka samu wadata da kuma ko kana cikin wato talauci. Kada da yawa idan mutum ya samu wadata sai ya canza abokai, to a kiyaye kada mutum ya yi haka. Wal yusri, lokacin da mutum ke cikin sauƙi, wal usri, lokacin da yake cikin tsanani. Wato kenan a kiyaye haƙoƙin abota a cikin kowane irin hali mutum yake ciki. Wallati bainahu wa bainal khalqi min uqudil mu'amalat, da kuma abin da ke tsakanin shi da sauran halittu na abin da ya shafi wato ƙulla mu'amala, kalbai, kaman kasuwanci, kaman saye da sayarwa. Kar ka saki ka sayar ma da mutane abin da ba shi suka saya ba. Kada ka saki abin da mutane suka saya ya zamanto ka rage musu, ko ya zamanto cewa ka ƙara musu wani abin da ba shi ba, kaman abin da yake na ci ne a ce an ƙara ruwa ko an ƙara wani abin da ya ƙara auki da dai sauransu, kamar irin yadda ake yi.
Wal ijara, da kuma abin da ya shafi wato jinga, kamar an ɗauki mutum aiki cewa zai aiki na awa kaza, zai suma daga ƙarfe kaza, zai tashi zuwa ƙarfe kaza. Idan ya tashi sai ya gabtar awa 3 ko fiye da awa 3, sannan ya zo ya fara aikin. In kuma ya tashi can da za a gama nan ma ya rago baya, kuma yana so shi yanzu a cika miki haƙƙin shi, a biya shi gaba ɗaya. To a kiyaye kada a yi zalunci wurin saye da sayarwa, a kiyaye kada a yi zalunci wajen waɗanda suke ake sufarinsu, ma'ana kenan masu irin rendering services, kamar irin magina da ainihin irin sauran dai ma'aikata wanda ake yin aiki domin a biya su a yini, wani hau'i ma da makamancin haka. Wa qulu tabarru'at, da kuma abin da ya shafi wato kulla wasu abubuwa na sa kai, shi ma kada a yi sakaci wurin rashin cika shi, kalhibati, kamar bayar da kyauta, ka tsaya tsayin daka wajen bayar da kyauta, wa nawiya, da abun da suke da kama da irin wayannan. Bal wal qiyam bi huquqil muslimin, sannan ma kuma da tsayuwa da haƙoƙin musulmi, allati aqada Allahu bainahum, wanda Allah ya kulla a tsakanin musulmi, fi qawli, inda yake cewa innamal mu'minuna ikhwa, ai su mu'minai yan uwan juna ne. Yan uwantakan bi tanasuri alal haqqi, za su taimaki junansu akan gaskiya, wa ta'awuna alaihi, da kuma ba da ɗauki akan gaskiyan, wa ta'alufu bainal muslimin, da kuma daidaita tsakanin musulmi, wa adamul taqatu, da kuma rashin yanke ma juna. To fa hadha al-amru, wannan umarni, shamilun li usulid din, wannan umarni da Allah ya ƙunshi dukkan tussa na addini, wa furu'ihi, da kuma rassa na addini. Fa kulluha dakhilatun fil uqud allati amara Allah bil qiyam biha, dukkan su kuma sun shiga cikin wato abubuwa wanda Allah ya yi umarni na alƙawura da cewa a tsayu domin wato kiyaye su. Mun fahimta ai ko? To na'am, aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
To ga aya ta biyu, Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tuhillu sha'air Allah. Ma'ana kenan ya ku wanda kuka yi imani da Allah maɗaukakin sarki, kuma kuka yi imani da manzansa, sannan kuke yin aiki da shari'a ta musulunci. To abinda Allah ya hane ku, la tuhillu sha'air Allah, kada ku ƙetare iyaka ga iyakokin Allah da abubuwan da suke alamomi na addinin shi, su ake nufi da sha'air Allah. Sannan wala shahr haram, kada kuma ku ƙetare iyaka wajen wato watanni masu alfarma. Kenan kada ku halatta yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Mun gane ai ko? Wayannan watanni masu alfarma su ne Zulqa'da da Zulhijja da Muharram. Kun ga a jere kenan, uku a jere kenan: Zulqa'da, Zulhijja da Muharram. Zulqa'da wata na 11, Zulhijja wata na 12, Muharram kuma wata na ɗaya, sai Rajab kuma wanda shine can yake daban ko. Yanzu muna Jumadal Ula, Jumadal Thaniya, kaga sai kuma mu fada Rajab kenan ko. To kenan nan muna kusa da fadawa ɗaya wanda yake a ware daga cikin watannin Allah maɗaukakin sarki masu alfarma. Mun gane ai ko? To wannan wa kana zalika fi sadril Islam, wannan ya kasance ne tun a farkon musulunci, ma'ana wannan bayani da aka yi. To kenan Abin da ake nufi a nan abubuwa ne kaman haka. A Shekhu Sa'adi ya kawo hikayen haka. Wasu daga cikin malamai suka ce yin yaƙi a wayannan watanni, Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da haka, amma zancen da yake mafi inganci, baya halatta a yaƙi a wayannan watanni masu alfarma, ku da kanku ku tado da yaƙi, sai dai in an faɗa muku ku kare kanku, ko kuma sai dai in kun fara yaƙin, yaƙin bai ƙare ba har ya kai ga kun shiga cikin wata mai alfarma. Amma haka kawai ana zaune ya zamanto cewa kun faɗa makafirai da yaƙi a cikin wayannan watannin, an hana wato yin haka. Mun gane ai ko? Bayan nan kuma a walal hadiya, sannan kuma kada ku ainihin wato halattar da alfarman hadaya. Mun gane ai ko? Alfarman nan ta hadaya, kada ku halattar da haka ta hanyar tozartarwa, domin wannan abu ne da ya kamata sauran musulmi su gani don su girmama, su daraja, su gane cewa wannan hadaya ne da aka tanaje ta domin a soke wato a can garin Makka. Sannan walal qala'ida, haka nan abin da aka rataya ma su dabbobin, wanda wato sun kasance suna wato abin da ya shafi kaman wato gashin sufi ko irin gashin raƙumi, an kasance ana ɗaurawa a wuya tare da takalmi da za a ɗaura a jiki, alama ce akan cewa wannan dabba hadaya ce, kuma shi mutumin da aka ga ya koro ta yana nufin zai aikin haji ne. To saboda haka kada ku tozartar da wannan alfarman. Mun gane ai ko? Wala aminal baital haram, sannan kuma kada ku halattar da yin yaƙi ga waɗannan da suke nufin wato ɗakin Allah mai alfarma, yabtaghuna fadlan min rabbihim, waɗanda suke neman falala daga wurin ubangijinsu, wa ridwanan, da kuma neman yarda Allah. Mun fahimta ai ko? To wato wannan yana nufin cewa wala tastahillu qitala qasidin albayt alharam alladhina yabtaguna min fadlillahi ma yuslihu ma'aishahum wa yurdi rabbahum. Ma'ana, kada ku halattar da yin yaƙi ga waɗanda suke yin nufi zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma, wanda suke nema daga falalar Allah Maɗaukakin Sarki abin da zai kawo gyara ga rayuwansu da kuma abin da zai yardar da mahaliccinsu. Amma abin da ya shafi yin farauta, ga lokacin da aka in kun yi harama da aikin haji, ya haramta da ku yi. Idan kuna cikin harami ko dabba na cikin haramta da ku kai hari a gare ta domin farautar ta. Amma wa idza halaltum, idan kun warware daga aikin haji, ba ku ɗauke da harama, fastadu, nan an halatta muku, halaccin ya dawo. Mun gane ai ko? Sannan bayan nan, daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hane ku, wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ƙiyayyarku da gaba ya ainihin ɗora ku ga wasu mutane da kuke ƙiyayya a gare su. Me ya ja kuke ƙiyayya da su? An saddukum anil masjidil haram, dan sun kare ku daga zuwa wato yin ibada ta umara ga wannan masallaci mai alfarma. Wannan ƙetare iyaka da suka yi muku, to kada ku yi amfani da wannan dama kuma an ta'tadu, da ku ƙetare iyaka a kansu. Idan mutum ya yi maka ƙarya, kai kakka mishi ƙarya. Idan mutum ya cuce ka, kai kakka cuce shi. Idan mutum ya ha'ince ka ko ya yaudare ka, kai kada ka yi mishi. Abun da yake nunawa ɗin kenan. Mun fahimta ai ko? Yawwa. To saboda haka ku musulmi, Allah yana son ku zamanto masu adalci. Kada dan wayancan sun cuce ku, sun ƙetare iyaka a kanku, sun zalunce ku, sun kore ku da garinku, ku kuma yanzu idan kun samu wata dama ku yi musu irin haka. Allah bai yadda ba. Ƙiyayyar ku ga mutane kar ta kai ku ga yin haka. Wai dan sun katange ku daga ɗakin Allah mai alfarma, kuma ku ce bari ku ƙetare iyaka ku yi ta'addanci.
Abinda Allah yake buƙata da ku yi, wa ta'awanu 'alal birri, ku taimaki juna akan dukkan alheri, wurin faɗan shi da yaɗa shi, wurin aikata shi da taimakawa akan wato aikatawa. Sannan kuma ku taimaki juna akan wato abin da ake ce ma albirri kenan, da abin da Allah yake so a faɗi na ayyuka waɗanda suke bayyane da waɗanda suke ɓoye. Ku taimaki juna wurin karantar da kanku da kuma yaɗa shi. Wattaqwa, da kuma abubuwan da yake gadar da tsoron Allah ta hanyar wato cicciɓan abin da Allah ya ba da umarni da hannuwa daga abin da Allah ya hana. Ku taimaki juna wajen nisanta kanku ga duk abin da ke fusata Allah, wurin kusantar da kanku ga abin da ke yardar da Allah Maɗaukakin Sarki. Wala ta'awanu, kada ku taimaki junanku alal ismi, akan aikata zunubi. Wanda ke sanya zunubi, kada ku ɗauki hannun shi ku ɗora shi a kai. Wal udwan, da wanda yake son zai ƙetare iyaka, zai ƙetare haddi, zai zalunci ga musulmai yan uwan shi, ko ga kafiran amana, ko ga barazana ga rashin wato zaman lafiya, ga abin yin abin da zai kawo wato rashin tabbaci, kada ku sa hannunku wurin ci gaban haka ta kowane iri ne. Mun gane ai ko? To kaga ke nan wannan yana nuna mana cewa mutum kada ya yadda ya zamanto cewa shi mafaka ce ko malaba ce ga 'yan ta'adda. Kamar misali irin ba su labarai na sirri da taimaka musu wurin saida musu da kaya, ko taimaka musu wurin aje musu kaya, ko rashin tona asirinsu a yayin da hukuma ke neman su, ko rashin fallasa su a yayin da suke ƙoƙarin su ɓoye don su ci gaba da yin sharri, ko bayar da wata gudunmawa don wata buƙatar su ta biya. Kada ka yadda ka zama malaɓa ga wani ɗan ta'adda daga cikin masu yin ta'addanci. Saboda haka a haɗu da gaba ɗayanmu, ko da ya shafi mafi kusanci ne a gare ka, mu haɗu mu bayar da goyon baya domin a kori rashin zaman lafiya, domin a kori ta'addanci, domin a tabbatar da samun tsaro da samun zaman lafiya shine zai kawo mana arziki. To kaga wannan da abin da yake nuna kenan. Sannan Allah Madaukakin Sarki ke cewa wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah Madaukakin Sarki mai tsananin yin uquba ne ga waɗanda suke yin aiki wanda yake saɓanin dukkanin alheri. Mun fahimta ai ko? To nan ma akwai ɗan ƙarin bayani wanda ya kamata a ce mu yi saboda mahimmancin shi ga haka ɗin. Wato yake cewa yana cewa ne abinda Allah yake nufi da cewa la tuhillu sha'airallah, yana nufin da sha'airallah ɗin nan abubuwan da suke alfarma Allah, Allah ya haramta su, wanda ya muku umarni da ku girmama su, kuma cewa kada ku aikata su. To wannan hani da Allah ya yi ya ƙunshi hanin hana ku aikata su, ya ƙunshi kuma ya hane ku ne daga ku ƙudirce su. Saboda haka wannan ya ƙunshi hani akan aikata mummuna ko ƙudirce mummuna. Kuma abin da ya shiga cikin haka yana nuna mana da cewa akwai abubuwan da yake idan mutum ya yi harama da aikin hajji an hana shi ya aikata su. Akwai abubuwan da suke idan mutum yana cikin harami an hana shi da ya aikata su. To shi yasa abin da ya yi nuni da haka yake cewa wala shahrul haram, ko watanni masu alfarma ma kansu, ma'ana kada kuma ku yi zamanto cewa shi ma wannan ya shiga, kada ku ainihin wato keta su wa'annan watanni masu alfarma ta hanyar yin yaƙi cikin shi ko ta hanyar yin wani abu na zalunci, zalunta kanka ko zalunta waninka. Kada ka saki ka aikata haka, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahra, adadin watanni a wurin Allah 12 ne a cikin littafin shi tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa. A cikin wayannan 12n akwai watanni guda huɗu, su ne wayanda suke masu alfarma. Wannan kuma Allah ya ce wannan shine addini mai kima da daraja. Saboda haka Allah ya hane ku da ku zalunci kawunan ku a cikin wayannan watanni. To nan ga malam ya dan kasa mana zantukan, yake cewa majority na malamai sun ce yin yaƙi a cikin wayannan watannin an goge, ma'ana an hana yi. Wannan kuma abin da yake nuna mana, ya ce da zaran Wato fa idan salakha al-ashhurul hurum, idan wayannan watanni na alfarma suka kare, faqatul mushrikina haythu wajadtumuhum, duk inda kuka same su ku fada musu da yaki. Wa ghairi zalika min al-umumat allati fiha al-amru bi qital al-kuffari mutlaqan, wanda wayannan ayoyi ana yin umarni da cewa da a yaki kafirai kawai, ba a iyakance ba. To wannan kuma wa'id, kyace kenan da aka yi, wal wa'id da kyace fi takhallufi an qitalihim, wanda ayoyin da ke nuna cewa akwai fa alƙawari na azaba da aka yi ga wayanda suka zauna ba su yaƙi kafirai ba, da kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙi ga mutanen Ta'if a watan Zulqa'ada. Mun gane, kuma yana daga cikin watanni masu alfarma. To wannan abin da wasu malamai suka faɗi kenan. Mun gane ai ko? Kaga kenan yana nuna mana kenan a farkon musulunci ne aka haramta yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Abinda wannan zancen ke nuna mana kenan, kuma cewa ga ma manzon Allah ya yaƙi su wayannan mutanen na Taif a cikin wata daga cikin watanni masu alfarma. Wannan abin da ya kawo kenan. Sai ce wasu malaman kuma suka ce wannan hanin da aka yi na kan cewa kada a yi yaƙi cikin watanni masu alfarma ba a goge ba, saboda wannan aya har yanzu abun na nan akan mu na kada mu yaƙi a cikin wayannan wato watanni masu alfarma, saboda wannan ayan da wasu ayoyin ma wanda ba wannan ba. Mun gane ai ko? Wanda wannan ayoyi mimma fihi nahyu an zalika, mun gane ai ko, mimma fihi nahyu an zalika bi khususihi, na abun da yake akwai hani game da haka din. Wa hamalun nusus al mutlaqa, suka ce to nasso shi wayanda suka taho kai tsaye babu iyakancewa, suka ce al-mutlaq yuhmalu ala al-muqayyad, shi abun da aka faɗe shi ba a ƙayyade ba za a ɗora shi akan ana nufin an ƙayyade kenan. Wayannan ayoyi, wannan aya da sauran ayoyin suna nuna haramun ne a yaƙi a wayannan watannin. Wannan shi ma ra'ayin kenan. Wayancan sun ce ya halatta za a yi dan ga manzon Allah ya yi, wayannan kuma sun ce a'a, bai halatta da a yi ba. Kuma suka ce abin da kuka ji an faɗe shi ba a mai ƙaidi ba, ma'ana ba a mai iyaka ba, suka ce to ai wannan za a ɗauke shi a matsayin an mai iyaka don wayannan dalilai. To kuma sai ƙungiya ta uku cikin malamai su suka kararrabe, suka ce a'a, abin da ake nufi la yajuzu ibtida'ul qitalu fil ashhurul hurum, baya halatta da a fara yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Wa amma istidamatu, amma dan yaƙin ya dawwama, wa takmiluhu, ko dan an kammala yaƙin, idza kana awwaluhu fi ghairiha, in dai fara yaƙin ba a wata mai alfarma ba ne, fa innahu yujuzu, ya halatta. Wa hamalu qitalan nabi sallallahu alaihi wa sallam li ahli Ta'if ala dhalik, cewa manzon Allah ya yaki jama'ar da ake ce ma na garin nan Ta'if, shi ma a irin haka din ne, li anna awwala qitalihim fi Hunain, domin farkon yakarsu da aka yi a yaƙin Hunain ne. Shi kuma yaƙin Hunain an yi shi ne a watan 10, ma'ana watan Shawwal, sai ya zamanto yaƙin ya miƙe har an shiga cikin Zulqa'ada. Kaga wannan ai cikawa a yaƙin ya dawwama ne kuma an cika ne, saboda haka ya halatta. Wa kullu hadha fil qital alladhi laysa al maqsud minhu ad-daf. Kuma su wayannan ƙungiya suka ce to duk wannan kuma in a yaƙin da ba wai manufa a wannan yaƙin na a fada ba ne ba, in a manufa na a kare kai ne, wannan a kowane lokaci ya halatta. Manufa na an faɗo muku ba kwa ce to ai tunda watanni masu alfarma ba ne shikenan sai mu ce kawai la ilaha illallah don an kashe mu mutu kenan. A'a, kaga bayi jibi ne da a tashi a kare kai. Shi yasa ya ce fa amma qitalu daf'i, amma shi yaƙi dan kare kanku, idza ibtada al kuffarul muslimina bil qital, idan su kafirai su suka fada musulmi da yaƙi, fa innahu yajuzu lil muslimina al qital, ya halatta ga musulmi su rama su kare kansu, dafa an anfusihim, dan su kare kawunan su, fi shahril haram, a wata mai alfarma, wa ghairihi, da wanda ma ba wata mai alfarma ba, wannan bi ijma'il ulama, da haduwar malamai. Mun fahimta ai ko? To wannan shine dan bayanin da nake so da mu gani din. In gane ko? To sai kuma hadaya da abubuwan da aka yi musu rataye, yake cewa yana nufin cewa su wayannan hadaya wanda aka bayar da kyautarsu ko aka bayar da hadayansu zuwa ga ɗakin Allah a lokacin aikin hajji aka yi haka, ko a lokacin umara da ana yi, ko a wasu lokutan da ba su ba, na daga cikin dabbobin ni'ima da wasunsu, to ma'ana kada ku tsare su ku hana musu isa zuwa ga inda aka ce su kai, domin in kun yi haka kun yi ta'addanci. Sannan kuma kada ku saki ku sace ko ƙwace, sannan kuma kada ku saki ku ainihin tauye wannan abun.
Ko kuma ku ɗora mishi abin da ba zai iya ɗauka ba, don tsoron kada ya halaka kafin kaiwa ga wannan wuri da ake so da ya kai. Ma'ana kenan ku girmama shi, kuma ku girmama wanda ya zo da wannan hadaya da yake korawa zuwa ga ainihin ɗaki mai alfarma. Abin da yake nufi da kuma walal qala'id, wannan nau'i ne na daban daga cikin nau'in hadaya. Akwai hadayar da ba a mata rataye, akwai kuma wanda ake mata rataye. Wato wannan shine hadaya irin wanda ake tuƙa zare ko igiya, sai a sanya a ainihin wuyan wannan dabbar, kamar raƙuma ko saniya, don a nuna ga wani take na addinin Allah, don kuma a sa mutane su koyi da haka, don kuma a koyar da mutane ga ita wannan sunna ta addini, don kuma mutane su sani cewa wannan hadaya ne. Saboda haka sai su girmama wannan hadaya, su girmama kuma wanda ke koro wannan hadaya. Saboda haka ne kana taqlidul hadi, rataya hadaya, ratayawa din na takalmi da ake ratayawa da igiya da ake tuttukawa din, yana daga cikin sunna, yana daga cikin kuma take wanda aka sunnanta na addini. Sannan ya ce wala aminal baitul haram, ko waɗanda su inda suka dosa, inda suka nufa shine ɗakin Allah mai alfarma. Me yasa? Yabtaguna fadlan min rabbihim, dan su nemi falalan ubangijinsu a wannan ɗaki, wa ridwanan, da kuma yarda. Ai man qasada hadha baitul haram, duk wanda ya nufi wannan ɗaki mai alfarma, wa qasduhu fadlullahi bitijara wal makasib al mubaha, kuma ya zama nufin da yayi yana nufin fadlallah, falalan Allah, ta hanyar yayi kasuwanci da kuma wani tsororin da ya halitta, ma'ana da wani nema wanda ya halarta a yi wannan neman, ko yana nufin ya sami yarda Allah ne ta hanyar yayi aikin haji da umara da ɗawafi da yin sallah da wani abun da ba wannan ba daga cikin nau'o'i na ibada. To kar ku saki, fala ta ta'arradu lahu bisu'in, kada ku saki ku tare shi ta hanyar yi mai wani mummunan abu. Wala tuhinu, kada ku wulaƙanta shi, bal akrimu, ya zamanto cewa yana da cikakken wato kariya, yana da cikakken kuma wato security, sai sa ku girmama shi. Wa azimul wafidina, nan kuma ana yin magana ne da cewa ku girmama waɗanda suka baro garuruwansu domin zuwa isar da wannan manufa daga cikin manufofi na alheri wanda aka gina ɗakin Allah da shi. Domin haka ma'ana ku girmama su, azza'irina lil baiti rabbikum, waɗanda sun kawo ziyara ne ga ɗakin Ubangijinku domin dai yin haji ko domin umara ko domin yin wato ɗawafi ko domin yin sallah da dai sauran nau'uka daban-daban na ibada. Sannan kuma wannan abin da ya sake shiga cikin haka, nan ana bayar da umarni da cewa akwai waɗanda yake ana bayar da umarni wannan ga shugabanni kenan, da cewa su tabbatar da cewa hanya an amintar da ita, babu wani abun ban tsoro a ciki. Kaga ba ƙaramin kuskure ba ne ba, musamman mu a ƙasar mu ta Najeriya. Wasu mutane suna nan akwai makami a hannunsu, kuma suna nan suna cikin daji, kuma an san cewa a cikin daji suke, ba a cikin gari suke kwana ba, an san a cikin daji suke, inda za ma a shiga cikin dajin za a gansu. To kaga nan Allah sai ya yi tambaya ga shugabanni, sai ya yi tambaya ga sojoji, sai ya yi tambaya ga ainihin wato dukkan jami'an tsaro, kuma sai an yi tambaya ga mutanen gari. Wato kenan laifin da ya sa muka zamanto ba mu cikin amana, akwai laifin shugabanni ciki, akwai laifin talakawa ciki, akwai laifin dukkan jami'an tsaro, akwai laifin talakawan dukkan jami'an tsaro, akwai kuma laifin mutanen gari. Ana nan duk in an bincika sai ka samu a kowane ɓangare akwai masu laifi. Amma a wani dalili mutum shi bayi da lasisi, bai shiga inda ake koyar da riƙe makami da buɗe makami da yin sarrafa makami ba, ko ba a mai izinin ya mallaka ba, amma ga ya mallaka, kuma yana kashe mutane, yana mutane fyaɗe, yana zubar da jini, yana karɓe dukiya, yana abubuwa da dama. Kaga wannan ɓanna ce wacce take ba ya kankanuwa ba, sai Allah ya yi bincike me dalili. Kamar yadda ake cewa wa idal mau'udatu su'ilat, macen nan da ya zamanto idan mutum an mai haihuwa yarinya mace, sai ya je ya haƙa rami, yana ganin ga yarinya tana ganin ai ga abun wasa, babanta tana wasa da shi, ya haƙa rami ya sa ta, in ya sa ta ya rufe, ya sa ƙasa, tun tana nan har zafin wurin ya kashe ta.
Aka ce za a tambaye ta me laifin da ta yi aka kashe ta. To mu ma za a yi ta laifi yanzu, matar da aka mata fyaɗe a daji, da mutumin da aka mai fyaɗe, da wayanda aka kashe su, da wayanda aka karɓe dukiyarsu, me laifinsu da suka yi aka yi musu haka? Kaga wannan duk an yi tarayya ne akan wannan zaluncin wanda Allah ba zai ƙyale shi ba. To shi yasa wannan hatsari ne wanda yake mai girma. To a nan Allah madaukakin sarki yayi umarni da cewa a tabbatar da cewa an amintar da dukkan hanyoyi wanda za su kai zuwa ga wannan ɗaki mai alfarma. Sannan kuma a tabbatar da cewa duk waɗanda suke nufin su isa wurin su zamanto suna cikin hutu, ba tashin hankali, ba wani stress a tare da su, suna cikin kuma natsuwa, ba su jin tsoron abin da zai same su kan kawunansu na cewa za a kashe su ko za a yi musu rauni ko za a ci zarafinsu. Hakanan ba sa tsoron dukiyansu daga abin da zai same su na irin zaluncin masu zalunci ko na irin a ƙwace musu dukiya. To wannan aya wato aya ce mai matuƙar ƙima wato da daraja, wacce an keɓance ta ne domin bayani game da irin wayannan abubuwa. Kuma wannan ya shafi dukkan wato inda jama'ar musulmi suke. Wannan wajibi ne duk mutumin da yake musulmi, kai kada ka ce kai da kake musulmi, to ka tabbatar da cewa kai aiki akan wannan. Menene gudunmuwan da zaka bayar domin amintar da hanya, domin a aminta a kuɓuta daga irin wannan aikin da aka fada ciki? Wajibi ne musulmi ya tsaya tsayin daka. Shi yasa kamar yadda wasu ke cewa lahira akwai kallo, lalle ne za a binciko. Kun ga yanzu wayannan duk da kwaji na faɗa ɗin nan, lalle ne ba za su kuɓuta ba a gobe kiyama, sai an samu masu laifi, sai an gano daga tsakanin shugabanni da mu talakawa da jami'an tsaro da talakawan jami'an tsaron baki ɗayansu. A nan sai an samu marasa gaskiya sun fito, banda su wa'ancan miyagu dama da suka samu malaba a wurin wa'annan da aka ji na ambata. To komai zai fito, zai bayyana idan an gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Rana ce da za a bayyana da dukkan wani sirri wanda duk kuma aka ci zarafin shi, Allah sai ya kwatan mishi hakkin shi a wannan rana. To muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya kare mu daga yin zalunci. To wannan mun tsaya a nan kenan. Idan mako mai zuwa ya taho, saboda bayanin da wannan ayoyin suka kunsa, shi yasa muka ɗan tsawaita bayani, za mu tashi a aya ta 3 idan Allah ya kai mako mai zuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.